Gani sunan shi Dr. Ebenezer Obadare, ɗan Najeriya ne mazaunin Amurka. A lokacin da aka zauna jiya kenan a majalisar dokoki wurin bincike da ba'asi akan yi ma kisan Kiristoci kisan gilla a Najeriya, shi Dr. Ebenezer Obadare yake ba ma gwamnati Amurka shawara cewa ta hana shari'a Musulunci a Najeriya kuma ta kashe hukumar Hisba. Bai san cewa Kano ne kawai ma officially Hisba ke aiki ba, sauran jihohin ma Hisba ba ta aiki. Kuma shari'ar Musulunci mu a rayuwanmu ne na Musulmai, ko an cire shi a tsarin mulki yana nan a cikin rayuwarmu, ba za mu daina shi ba. In kuma an ce dole dole dole, to sai dai wallahi a raba ƙasan, kowa ya kama kanshi. Mu babu abin da ya dame mu, rayuwarmu a shari'ar Musulunci ke. Ba mu ce wanda ba Musulmi ba dole sai yayi shari'a, haka kuma ba za a ɗauko shari'an wasu a ɗaura mana dole sai mun yi ba. Yawa muna son zaman lafiya a Najeriya da kowa. Wani shawara za ku ba mu gwamnatin Amurka da shi wannan shu'umin mutumin da ita kanta gwamnatin Najeriya na?
Najeriya ba ƙasar musulmi ba ce, ba musulmi kawai ke da ita ba, kuma ya zama wajibi dole sai an bar shari'ar Musulunci a jihohin arewacin Najeriya. Wannan shine abin da Turawan ƙasashen waje suke buƙata ya faru a Najeriya kenan. Duk shine maƙarƙashiyar wannan tsare-tsaren da ake yi a halin yanzu. Duk wannan tashin hankalin da kuka ga ana yi, duk wannan gyare-gyaren da kuka ga ana yi, duk tada hankalin da 'yan siyasa da shugabannin Najeriya kuka ga suna yi a halin yanzu, duk saboda wannan ajandar ce ta Yahudawa da suke so su kawo Najeriya. Sannan abin da Yahudawa ke buƙata a yi kenan a Najeriya, a daina aiki da shari'ar Musulunci a jihohin arewacin Najeriya. Jihohin da suka kaddamar da shari'ar Musulunci irin jihar Kano, jihar Katsina, jihar Zamfara da wasu jihohi da ke arewacin Najeriya, su ne ake so a yi threatening, a barazana, sannan kuma a hana su shakakat, idan ta kama a yaƙe su ko a sa masu takunkumi. Abin da ake so a yi kenan. Sannan su Yahudawan nan suna ganin cewa tunda har suna da iko da 'yan siyasar Najeriya, kamar suna da iko da Najeriya ne. Ko tunda gwamnatin Najeriya tana tsoron su, kamar mu ma 'yan Najeriya muna tsoron su ne. Ko idan har Yahudawa, ko kuma in ce Kiristocin Najeriya, sun yarda da irin wannan tsarin nasu, kamar mu ma mun yarda da tsarin su kenan. To sun manta Najeriya tana da population na sama da miliyan 200 da wani abu zuwa miliyan 300. To amma sun kasa manta cewa musulmi akalla suke da kaso 3 cikin 5 na mutanen da suke Najeriya. Ko in ce musulmi su suke da kaso 2 cikin 3 na yawan population ɗin mutanen da ke Najeriya. Su hankalin su bai ba su wannan ba. To ta suke tsammanin musulmi za su aje addinin su, su aje aqidar su, su aje littafan su, su koma suna aiki da littafin wasu, da addinin wasu, da aqidar wasu? Never, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole musulmi su yi rayuwarsu a matsayin su ta musulmi a tarihi, ko kuma a ce a tarbiyya ta addinin Musulunci da al'adunsu na yankin su. Su kuma Kiristoci da waɗanda ma ba su da addini su je su yi rayuwarsu a littafin su da tsarin su, sannan kuma da al'adarsu. Amma tabbas mu musulmai ne, kuma 'yan Najeriya ne, kuma mu 'yan arewacin Najeriya ne. Sannan babu wanda ya isa ya sa mu yi aiki da wani addini wanda ya wuce addinin Musulunci. Sannan shari'a addinin Musulunci ta yi mana daidai, kuma ita muke so a arewacin Najeriya, akan ta muke so mu rayu. Sannan kuma muna so duk wanda yake so ya rayu da irin addinin Musulunci da shari'a mu, mu muke yi a yankin mu. Ba mu ce za mu yi shari'ar Musulunci a Enugu ba, ba mu ce za mu yi shari'ar Musulunci a Delta ba, ba mu ce za mu yi shari'ar Musulunci a Rivers ba, ba mu ce za mu yi shari'ar Musulunci a wata ko a Aba ko a wani wuri ba. A'a, mun ce za mu yi Musulunci a Zamfara, za mu yi Musulunci a Sokoto, za mu yi Musulunci a Kebbi, za mu yi Musulunci a Niger, za mu yi Musulunci a Katsina, za mu yi Musulunci a Kano da Kaduna. Sannan kuma duk wanda yake musulmi shi za a yanke ma shari'a ta addinin Musulunci. Wanda yake ba musulmi ba za a yanke mashi da abin da ya yarda da shi. Amma ban ga dalilin da za a ce wai dole sai an daina amfani da shari'ar Musulunci a arewacin Najeriya ba. Ba zai yiwu ba. Sannan gwamnatin Najeriya ta sani, idan har kin zaɓi ki amfani da barazanar da ake maki daga waje, mu kina ganin mu ba mu da wata barazanar za mu maki, to ku sani cewa akwai lokacin zaɓe. Wallahi tallahi, duk wanda aka yi amfani da shi aka yaƙi shari'ar Musulunci a Najeriya, ba za mu zaɓe shi ba. Wallahi duk wanda aka yi amfani da shi aka yaƙi shari'ar Musulunci a arewacin Najeriya, za mu yaƙe shi, sannan za mu hana a zaɓe shi, sannan za mu fito mu bayyana mu duniya wane maƙiyin addinin Musulunci ne, kuma kar ku zaɓe shi. Abin da za mu yi kenan. Saboda haka muna jira mu ga wace barazana za a ma jihohin da ke addinin Musulunci, waɗanda ke shari'ar Musulunci, sannan mu ma a jira barazanar da za mu yi daga baya. Wallahi ba abin da yake tsoro kamar faɗuwa zaɓe. To tabbas kuka yaƙi addinin Musulunci, wallahi sai kun faɗi zaɓe. Ba za mu zaɓe ku ba, za mu zaɓe ku ba, za mu ci a zaɓe ku ba, za mu ce kar a zaɓe ku. Sai ku zaɓi guda, ko barazanar za a muku daga waje, ko kuma barazanar cikin gida mu da muke jefa muku ƙuri'a. Sannan al'umma, ku yi sharing wannan saƙon dan al'umma kansu ya waye, su tabbatar da abin da ake nufi fa yanzu rikicewa da Najeriya ta shine a yaƙi addinin Musulunci. To wallahi ba za mu yadda ba. Duk wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi hukuncin da addinin Musulunci a mai shi za a mai.
Duk wanda ya zagi Qur'anin Allah, abinda addinin Musulunci ya ce a mai, wallahi shi za a mai. Sannan duk wanda ya ma shari'ar Musulunci karan tsaye, abinda shari'ar Musulunci ta da, wallahi shi za a mai. Ku rubuta wannan ku aji. Sannan ba mu tsoron kowa akan addinin Musulunci. A kashe mu ko a kama mu ko a ɗaure mu ko a muna duk abin da za a muna, mu dai mun san da cewa ba wanda zai rage a doron ƙasa sai ya je ya haɗu da mahaliccin mu Allah Subhanahu wataala, saboda ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Wallahi tallahi, akan addinin Musulunci duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ba za mu yadda ba. Ku sharing wannan sako. Ƙasar China da ƙasar Iran da kuma ƙasar Rasha sun ƙara rattafa hannu akan yarjejeniyar su wanda aka fi sani da Resolution 2231, wadda ta yi expire a watan Oktoba 18, Oktoba nan da ya wuce. To sun ƙara rattafa mata hannu jiya, inda suka tattauna, sannan suka yarda da cewa za su ba junansu tsaro da kariya akan duk wani abin da suka sama gaba. Sannan sun ƙara curewa sun zama abu guda, wanda suka ce wannan doka ta Resolution 2231 ita ce take haɗa zumuncin da ke tsakanin ƙasashen gabaki ɗaya. To dama yarjejeniya tana ƙarewa ne a ranar 18 ga watan Oktoban 2025 ɗin da muke ciki, wanda kuma yanzu jiya an sabunta ta, sannan ta zama sabuwa fil. Sannan sun tabbatar da goyon bayan su ga dukkan 'yan uwansu ƙasashen, wato tsakanin China da Iran da kuma ƙasar Rasha an zama guda yanzu. Za a iya ba kowanne daga cikin su makamin kariya na soji, sannan za su taimaka ma kowa da batun makamin nukiliya na duniya, sannan da kasuwanci da diplomasiya da sauran abubuwa. Wato abin da wannan yarjejeniya take nufi shine duk ƙasa take ƙawance da ƙasar China da ƙasar Iran da ƙasar Rasha, to tabbas tana ƙawance da waɗannan ƙasashen guda biyu. Wato idan wata ƙasa guda kuma za ta yaƙi waɗannan ƙasashen guda biyu, guda uku, to za ta yaƙi ƙasashen ne duka. Idan kuma ka ce za ka yaƙi ƙasar China, to tabbas za ka yaƙi ƙasar Iran, za ka yaƙi kuma ƙasar Rasha. To haka abubuwan suke tafiya. Saboda haka yanzu sun jaddada ma da duniya cewa, musamman a maƙiyarsu ƙungiyar NATO, cewa su fa yanzu sun zama ɗaya. Sannan duk barazan da ake ma Jamhuriyar Musulunci ko kuma barazan da NATO take ma Rasha, to tamkar tana ma China ne. China ba za ta zura ido ba, ba za ta bari alliance ɗinta, wato waɗanda take kawance da su, su shiga wata barazana ba ko su shiga wata matsala ba, ba tare da ta ba su gudunmuwa ba. Wannan shine dai abin da ake ciki a halin yanzu. Wannan yarjejeniya ta Resolution 2231 za ta taka muhimmiyar rawa wurin ganin cewa yankin na Asiya da kuma yammacin Asiya sun zauna lahiya, saboda barazanar da suke fuskanta a halin yanzu. Ƙasashen Yahudawan duniya sun haɗa kai domin ganin cewa sun haifar da rikici da ya tsama da kuma komawa baya ga waɗannan ƙasashen wanda ake ganin yanzu alƙalamin su yana ci gaba, sannan kuma luddan su ne kan dawo a halin yanzu ga sha'anin siyasar duniya da kasuwancin duniya da kuma ƙarfin soja. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas tsakiyar duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayinku tattare da wannan rahoto da na kawo muku na cewa an yi signing ko kuma an sa hannu ga yarjejeniyar Resolution 2231 tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Iran da kuma ƙasar China, wadda za ta ba su damar yin yarjejeniya da kuma sulhu na diplomasiya da kuma kasuwanci da aikin soji da sauran duk wani yarjejeniya har haɗa kai har da batun nukiliya ma a wannan duniya a halin yanzu? Ku sa mu ra'ayi a comment section, sannan ku gaya mana wani alfanu wannan dokar da aka saba hannu za ta haifar ma ƙasashen.